Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai bayan da suka gama gaisawar ne sannan ta nufi sashen Umma da ke tsaye tana iya hangen su. Ɗan rungume juna suka yi alamun gaisawa sannan suka rankaya cikin falon gabaki ɗaya. Yayin da motar Alhaji Mustapha ƙirar Range Rover 2019 fara ƙal ta sanya kai ta fice daga cikin tangamemen gidan. Hajiya Kubran da take tsaye jikin window ɗinta ta ɗaki daga upstairs ta saki labule tana mai komawa baya. Cikin ƙutawa take faɗin, "Ai dai mu gani, maciya amana." Bayan 'yan gaishe-gaishe irin na mata, Umman Tawa ta buƙaci ta kawo ma Hajiya Zainab ɗin kayan breakfast. Amma sai ta ce a'a, wallahi sauri take yi za ta wuce ne. Dama akwai abin da ya kawo ta ma yanzu. Cikin kulawa Umman Tawa take kallon ta. Umman Suhan, akan maganar yaran nan ne. Ina roƙonki da girman Allah ki amince masu su auri junansu. Shi Al'amin ɗin ya je mani da maganar wai kin hana saboda mahaifiyar shi. Haba Maryama, mahaifiyar shi ce za ta zauna da ita ko shi ne zai zauna da ita? Ba a aure ita aka aure ta? Ina ce ita ma ita ta ga Alhaji Mustapha ta nuna tana son shi. Don haka ni ban ga abin hanawa a nan ba. Yara dai suna son junansu ba tun yanzu ba. Tun lokacin da aka fara kawo maganar aurensu. Hafsatu shi ma ya ce Suhanan yake so. Aka dakatar da shi wanda tun lokacin ni ban ji daɗi ba. Tun da yaro ya ce aure yake so kuma ga wanda yake so ba sai a bashi ba. Ko yarinya ce ta ce ba ta yi, ta ƙara shi da jefa ma Umma tambaya. Ita dariya abin ma ya bata, gaskiya ba abin da za ta iya cewa da waɗannan mutanen sai godiya. Ƙauna dai sun nuna mata ita, ita da yarinyar har wani lokaci takan ji babu abin da za su iya nema a wurinta, ta kasa ba su. To Alhaji Auwalu ne ya turo ni ya ce in zo da kaina kuma saƙo ne. Muna neman auren Suhana, don Allah ki ba mu a samu a yi a wuce wurin. Duk abin da zai biyo baya a shirye muke da mu ɗauka. In dai mun samu an ba yaron namu. Da murmushi Umma ke kallonta sai kuma ta shiga cewa, Hajiya Zainab, ya da haka kuma? Ba komai, Allah ya shige mana gaba. Allah kuma ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Ai Muhammadu yaron kirki ne kuma yaro ne nutsatstse. Sam ba don komai na hana ba sai don gudun zagin mutane da kuma siya ma ita Suhanan mutunci. Ba na so ta sake shiga wani halin ƙunci kuma a nan gaba. Shi yasa ma na amsa ma wancan yaron malamin nasu. Amma tun da an yi haka, Allah muke roƙo da ya shige mana gaba. Farin ciki fal a ran Hajiya Zainab ɗin take cewa, yo wace irin maganar mutane kuma? Mutane yanzu da idan kika biye ma faɗar su babu abin arzikin da za a ƙulla. Ki ƙyale su, duk wanda bai zaga ba bai shirya ba ne ba. Sai kuma ta miƙe tana faɗin, yauwa ko ke fa ƙanwata. Allah ya ba su zaman lafiya, kar ki wani damu. Insha Allahu auren nan alkhairi ne a tattare da mu baki ɗaya. Na bar ki lafiya, bari in leƙa sashin Kubra ɗin sai in wuce. Ita ma Umma miƙewa tai tana faɗin, to ko in raka ki ne? A'a wallahi, yi zaman ki. Bari in je ai sauri ma nake ita ma dai don kar a ce na zo gidan ne ban shiga ba mun gaisa. Duk da haka har sai da ta raka ta ƙofar falo sannan ta koma ciki. Yayin da Hajiya Zainab ɗin ta wuce sashin Hajiya Kubra. Bakin gado ta koma ta zauna tana tunano halin karamci irin na Ammi. Gashi ba ta da wayar ta balle ta kira ta ta ba ta haƙurin yadda al'amari ya juye lokaci ɗaya. Su duka ta tausaya musu, musamman ma shi Salim ɗin da ta kula yana ƙaunar Suhana da zuciya ɗaya. Rintse idanunta ta yi tana mai kwararo ma Suhana addu'ar zaɓin alkhairi a cikin al'amarin. Ta daɗe tana sallama a sashin sai can ne Afnan ɗin ta fito. Ga alamu ma bacci take yi don kayan bacci ne a jikin nata. Cikin fara'a ta ƙaraso tana gaida Hajiya Zainab ɗin sai kuma ga Anty Fina ɗauke da Nasrin janye da Ayan, ita ma gaishe da ta shiga yi cikin girmamawa. Cikin jin daɗi Afnan ɗin take ce ma Hajiya Zainab bari ta je ta kira mom ɗin tasu. To ta ce mata tana mai zama ta ɗauki Nasrin tana mata wasa. Tana ce ma Ayan mijin da babu cefane, kyawun shi bola. Cikin fara'a suka shiga 'yar fira da Anty Fina ɗin. Ita mace ce da abubuwan duniya ba su cika shan kanta ba. Bata cika kula da abubuwa ba sai dai wani lokacin halin mom ɗin tata kan ɗan yi tasiri a kanta.
Shi ma ba wai yadda take yi ba duka, sai dai halin ɗa da mahaifi. Wasu abubuwan idan mom ɗin ta cika faɗa kan yi mata zafi, duk da ita ma wani lokacin ba ta mara wa mom ɗin tata baya. Afnan ce ta sauko tana mai faɗin ta ce tana zuwa. Da to Hajiya Zainab ɗin ta bi ta, ita ma zama tai suna ɗan fira har ake zancen Hafsat suna so ne za su je gidan nata kafin su wuce. Har kusan rabin awa Hajiya Kubran bata sauko ba, Hajiya Zainab ɗin ta miƙe cikin ƙunar zuciya tana mai cewa su gaida mom ɗin tasu idan ta sauko. Sai kuma gata cikin takunta na isassu take saukowa daga bisa matattakalar. Bisa wata kujera mai cin mutum ɗaya ta kanta mazauni. Hajiya Zainab ɗin ce ta fara gaida ta cikin sakewa. Cikin shan ƙamshi take amsawa kamar wadda aka yi ma dole. Sai kuma ta maida kallonta kan su Anty Fina ɗin da suke zaune, alamun su ba ta wuri. Cikin mutuwar jiki duka suka miƙe suna mai ficewa harabar gidan. Ba sa so mum ɗin ta yi ma Hajiya Zainab ɗin wani abu. Ko ba komai dai gaba take da ita, kuma Hajiya Zainab ɗin ba mace bace mai yawan damuwa da al'amuran kowa ba, tana da matuƙar sauƙin kai. Sannan ga girma da ya fara kama ta, duk da cewa wani lokaci hutu baya bari a gane. Mom ɗin ce ta maida kallonta kan Hajiya Zainab ɗin da take ƙoƙarin miƙewa. Dakata Hajiya Zainab. Ba na son sake ganin ƙafarki cikin gidana. Haka duk wanda ya dangance ki. Kun yi ma Alhaji auren cin amana kun ji daɗi. Sai dai ina so ku sani, abin da zai biyo baya ba zai taɓa muku daɗi ba. Kun yi matuƙar kuskure. Kun manta wace ce Kubra ne? Ba wanda ya isa ya ja da ni ko ya taka ni, don haka ba na son munafunci. Ki kiyayi shigo mini gida. Murmushi Hajiya Zainab ɗin ta saki tana mai gyara zaman gyalenta bisa kanta, sai kuma ta shiga takawa a hankali har gaban Hajiya Kubra da take zaune bisa kujera. Kubra kenan. Ba zan ce ma Hajiyar ba. Kin manta ne? Kin manta nan gidan ƙanin mijina ne? Kin manta nan ba gidanki ba ne kamar yadda nake da masaniyar babu ko sisinki a cikin ginin gidan nan. Ke baki isa ki hana ni shigowa gidan nan ba, sai dai idan kika ce kada in shigo sashinki. Wannan ba ni da ja a kai saboda mallakinki ne. Kuma ki sani dama can ba don ki nake zuwa gidan nan ba, saboda mijinki. A yanzu kuma zan shigo ne saboda mutum biyu, mijinki da kuma kishiyarki. A domin haka ki sani shigowa yanzu ma na fara. Ki yi abin da kike ganin za ki iya yi. Kin manta ba na neman komai a wajenki ne? Kin manta duk abin da kike taƙama da shi? Ba ki kai mai gidan naki ba? Amma shi haka kika ga yana yi? Saboda me yasa baya yin haka? Saboda shi ya san kima da darajar ɗan adam. Kuma ya san ba shi ne ya ba kanshi ba. Kuma ke ma yanzu ba ki wuce ya ƙwace ya ba ma wanda kike ganin bai kai ba ko bai isa ba. Kin ce Mamma Alhaji Mustapha aure, eh lallai aure fa an yi. Kuma nan gani nan bari, ba abin da kuka isa ku yi. Da ana tausaya miki, ashe ke ɗin ba abar tausayi ba ce. Mu ba mu ne muka ce kada ki tsaya ki kula da mijin naki ba. Kina nan zaune Maryama za ta ƙwace Alhaji da duk wanda yake tare da Alhaji. Ki rubuta ki ajiye. Amma shigowa gida yanzun ne ma muka fara. Tunda yanzun ne za mu san mun je gida ba kango ba. Kut, Hajiya Zainab yau ita ce ta zage ta, tana zuba ruwan bala'i haka. Lallai mai haƙuri bai iya zuciya ba. Da mamaki ita kanta Hajiya Kubran take kallonta, ita dai a iya zamanta da ita ba za ta taɓa cewa ga ranar da ta ga ta yi faɗa ba. Tana gama faɗa haka kuma ta juya tana mai taɓar jakarta ta nufi ƙofa da niyyar ficewa. Ke kika ɗauke ta a matsayin kishiya, ba ta isa ta mallaki mijina ba. Na auren saurayi da budurwa ba ta zauna lafiya ba. Wallahi za ku san da ni kuke yi dukanku. Ta faɗa daidai lokacin da Hajiya Zainab ɗin za ta fice daga sashin nata. Ita ma bata ce komai ba, ta ƙarasa ficewa tana sakin dariya. Afnan da ke shilla Ayan a shillo yayin da Anty Fina take zaune ɗauke da Nisrin da har ta yi bacci a jikinta bisa wani ɗan dandamali da aka yi da zallar kankare. Hankalinta yana a kan sashin mom ɗin tasu. Don ta san komai zai iya faruwa, har yanzu mom ɗin tasu bata wuce ba tun ranar da ta sa musu warning akan zuwa sashin Umma, duk yanda Afnan ɗin ta so akan ta je. Tun kafin ma Swan ta koma makaranta. Amma dole ta haƙura, ko da suka sanar da Dad ɗin ma cewa ya su dakata har sai komai ya koma normal sun dinga shiga. Hango Hajiya Zainab ɗin ne ya yi sanadin tasowar Anty Fina ɗin ta nufo ta tana mai mata magana. Bata share ta ba ita ma, haka suka jera har zuwa bakin motar Hajiya Zainab ɗin.
Har ta shiga motarta ta bar gidan cike da tausaya ma 'ya'yan Hajiya Kubra. Musamman ma Al'amin, Fina, Afnan da Abi da yake can Amerika. Hankali na fa ya tashi matuƙa, gashi tun ina kiran shi tana shiga har ta koma ma ta bar shiga. A'a, wai me ke faruwa ne? Haka su Kadi suka dawo suka tadda ni jiki a mace, tambaya ta suka shiga yi. Ban da zaɓi illa in shaida musu, ko ba komai ina buƙatar wanda za mu tattauna da shi. Su ma hankalinsu ya tashi, amma sai suka shiga kwantar mini da hankali. Jin su dai kawai nake yi, amma ba na cikin nutsuwa. Wayata ce da ke saman cinyata ta ɗauki tsuwa alamun saƙo ya shigo. Da sauri na wawura in gani ko shi ne, saƙon MTN ne. Hakan ya sa na yi wurgi da wayar bisa gado. Aikin banza ma kenan. Su MTN nan ba sa gajiya da shirme. Sai a lokacin da kake tunanin ganin alert ko wani muhimmin saƙo ne za su ke damunka da ture-turen banzansu. Miƙewa ne ina mai ficewa daga ɗakin, komai ya dagule mini. Baki ɗaya duniyar ta mini wani iri, ya kamata a ce ko ba komai Salim ɗin ya ɗauki wayata. Magariba ta riga ta yi, dole na shiga ɗakin na ɗaura alwala. Yau fuskata komai bata gani ba tunda dai ba yanda na yi. Tun bayan da na yi wanka na zura kayana shi kenan ban tashi daga bisa sallayar ba har aka yi isha'i. Sai da na gabatar da duka sallolina sannan na miƙe ina mai naɗe sallayar. Wanka na shiga na watsa ruwa ne ko da zan ji sauƙi. Su Kadi an duƙufa da karatu sai gashi cikin sa'a akwai wutar NEPA kuma. Su ma ba su kuma ce min komai ba sai karatunsu da suke yi. Ganin bana cikin mood ne ya sanya suka ƙyale ni har in warware sannan. Kwanciya ne ina mai jawo littafi na sai dai babu abin da yake shiga ƙwaƙwalwata. Hakan ne ya sanya ni ajiyewa na shiga jan bargo na lulluɓe jikina duka. Wayata na jawo da niyyar kashewa sai na hango ɗan akwati maƙale saman wayar. Alamun ina da saƙo kamar in share sai zuciyata ta gaza daurewa. Idan sa Salim ne fa, zuciyata ta raya min. Buɗewa na shiga yi a hankali. Yanayin tsarin rubutun da kyawun shi ne suka ɗauki hankalina. Na gaza wucewa ban karanta ba. Rubutu Turanci ne a tsare cikin grammar mai kyau, ga word ɗin sun tsari iya matuƙa. Ga abin da ya rubuta. Zuciyata ba ta laƙanta ma son abu. Zuciyata ba ta laƙanta ma son abu. Muddin ta san ba za ta samu ba. Ina mai yi miki albishir da cewa Alhaji, Umma da kuma kowa sun yarda sun amince da auren namu. Ki shirya ma karɓar soyayyata a koda yaushe. Salonta daban ne kamar yadda ke ɗin kike daban a cikin zuciyata. Ina alfahari da samun ki a matsayin uwar ‘ya'yana. Ki yi bacci cikin nutsuwa, ina fatan za ki yi mafarkina. Ai ban san lokacin da na fito daga bisa gadon ba. Sa Salim ne? Sa Salim ya turo mini saƙo? Su Dad sun yarda? Abin da nake faɗa kenan ina tsaye tsakiyar ɗaki kamar wadda aka yi ma allurar tsayuwa. Dukkansu littattafan nasu suka ajiye suna mai tasowa domin duba saƙon. Sannan suka rungume ni suna mai faɗin, "Wow Suhan, waɗannan zafafan kalamai haka wallahi sun tafi da imaninmu. Dama haka malam ya iya kalamai." Komawa na bisa gadon ina mai zama cikin tsabar farin ciki gashi gabana dai bai bar faɗuwa ba. Amma murnar da nake ciki ta hana ni kula ko ankara. Ba da lambar shi ba kenan ya yi mini saƙon. Abin da zuciyata ta raya mini kenan, ƙoƙarin kiran layin nake yi amma ana faɗa min ba zai iya shiga ba. Layin shi ne na ainihi na kira ya shiga amma ba a ɗaga ba. Ban damu ba sai ma sake sakin murmushi da na yi ina mai cewa ƙila wani abu yake yi. A haka muka zauna muna ta fira mai daɗi da su Kadin da suka kula ina cikin farin ciki. Bacci fa mai daɗi ya kwashe ni yau, har sai da su Kadi suka tada ni. Ko bayan da na tashi walwala ba ta bar fuskata ba, haka ne sallah ne wanka. Da yake muna da lecture ɗin safe, tea kawai na iya kurɓa na fice. Ɗauke da tsantsar farin ciki. Ina hanya ne wani text ɗin ya sake shigowa, ganin namba ɗin jiya ce ya sanya ni dakatawa daga tafiyar da nake yi. A hankali na ƙara hasken wayata ta yadda zan iya ganin komai tar, sannan na buɗe. Abubuwa biyu ne suka assasa min barci mai daɗi a daren jiya. Amincewar Umma da Dad, yanzu kuma abu ɗaya ne zai raya wannan hasken ranar ta yau a gare ni.
Ganin fuskar tauraruwar tawa, ki shirya ma zuwa na a koda yaushe. Take care with my love. Cikin tsabar murmushi har 'yar siririyar wushiriyata ta bayyana nake kallon wayar. Sai da na kuma tasa karanta abin da ya rubuta sannan na samu bisa wani block na zauna. Jikina duk ya mutu tsabar farin ciki. Ta ina Sir Salim ya iya waɗannan kalaman? Tuntuni bai taɓa yi mani irinsu ba sai yanzu. Kenan Sir Salim zai dawo a yau kenan? Cikin hanzari na kuma miƙewa na isa ga hall ɗin namu. Allah ma ya taimake ni lecture ɗita 8 to 10 ce sai kuma 12 to 2. Ina da dai isasshen lokacin da zan iya komawa ɗaki ma har in yi wanka don dai na san sai maraice yake zuwa. Yau kam na fahimci lecture ɗin sosai. Abokiyar zaman tawa mai suna Sumi ita ma kuwa ta fahimci hakan. Har take tambaya ta menene sirrin fara'ar tawa yau. Murmushi kawai ne mata, ban ce da ita komai ba. Haka muka gama kaf lecture ɗin tamu sannan na nufi hostel. Dab da zan ƙarasa hanyar da za ta sada ni da ɗakin namu ne na hango tsayuwar motar tashi. To fa, ashe da wuri zai zo. Kallon jikina na sake yi, atamfa ce a jikina ɗinkin riga da siket sai hijab ɗita. Kalar atamfar amma ba mai tsawo ba ne sosai. Domin da kaɗan ya wuce hannuwana. Ba kwalliya ko kaɗan a fuskar tawa to sai dai ba sabon abu ba ne a wajen Sir Salim ɗin ganina a haka. Saboda ko lokacin da ya gani ma ya ce yana so na bai gani da kwalliya a fuska ba. Ja ne na tsaya jikin wata bishiya haka mai ‘yar inuwa. Tafe yake cikin shadda saƙar gizina. Na kula yana bala'in son shadda gizina, ba yabo ba fallasa yake nufo inda nake tsaye. Bayan ya ƙulle motar. Ɗalibai sai gaishe shi suke yi amma da hannu kawai yake iya amsa musu haka ya ƙaraso inda nake tsaye. Sadda kaina ƙasa ne ko ido ma na kasa bari mu haɗa ban san dalili ba. Yau kunyar tashi da nake ji a jikina ta linka wadda nake ji a da can baya sau kusan 10. Wai wannan shine wanda zan aura, mijina uban ‘ya'yana? Kalaman da ya faɗa jiya ne suka sake dawo mini sai kuma wanda ya turo mini ɗazu da safe. Gefen hijab ɗina na jawo ina mai ɗan rufe fuska ta haɗi da ɗan juyawa haka. Da mamaki yake binta da kallo, kamar ma fa bata san abin da ke faruwa ba. Muryarta ya tsinkayo tana mai gaishe shi. Sa, ina yini, ya hanya, ya su Ammi? Duk ta jero mishi tambayar, amma fuskarta har yanzu a rufe take. Duk iya yanda zai yi su haɗa idanu ta ƙi bashi wannan damar. Suna lafiya Suhan. Ammi ta ce a gaida mata ke sosai. Ina so ne za mu yi wata magana. Ina sauri ne zan wuce. A ɗan mamakance na jiyo ina mai kallon shi to ai dole in yi mamaki Suhan fa ya kira ni kai tsaye. Kuma wai yana sauri. Ba kasafai yake faɗa min haka ba wani lokaci har ni ce ma zan ƙagara ya tafi. Saboda in samu in je in huta. Gashi sam wannan zaulayar da walwalar da na saba gani a saman fuskar tashi yanzu duk sun kau babu ko ɗaya a cikinsu. Tsayuwata na ɗan gyara ina cewa to malam mu je ko ya faɗa yana mai nuna mini wasu ‘yan kujeru da take na zaman student saboda karatu ƙarƙashin wata bishiya. Kunya duk ta kama ni yanzu a tsakiyar makaranta za mu zauna mu tattauna ɗin. Sai dai ban mishi musu ba na shiga bin bayan shi. Zama yana mai ɗan tura mini kujera ɗan nesa kaɗan da shi. Ja ne na zauna ina mai tattara dukkanin nutsuwata a kan shi. Ganin haka sai bai ɓata ma kanshi lokaci ba ya shiga kora mini jawabi. Wato Suhan, iyayena sun je gidanku. Sun samu mahaifanki. Na ji daɗin yadda komai ya faru. Ba su yi wani ɓoye-ɓoye ba, suka shaida min cewa sun yi miki miji. Saboda haka suna mana addu'a da fatan alkhairi. A firgice na ɗago ina mai kallon shi lokaci guda kuma ina mai ƙoƙarin tashi daga zaunen da nake. Ji ne kamar an buga mini guduma a tsakar kai. Da hannu ya mana alama da in dakata sannan ya ce koma ki zauna ai ban gama ba. A zahirin gaskiya Suhan, na so ki, na ƙaunace ki sai dai ina ganin hakan shi ne ya fi alkhairi domin dama kullum zaɓin alkhairin muke addu'a. Ban so rabuwa da ke a wannan yanayin ba sai dai ba ni da yanda zan yi. Ba na son shiga tsakaninki da mahaifinki ba na kuma so a dalilina ki bijire ma umarninsu. Don haka ki yi biyayya in dai ni ne Salim to na janye maganar aurena da ke. Sai dai ba na fata hakan ya shafi zumuncinmu ko da yaushe kike buƙatar taimako a makarantar nan ƙofa a buɗe take ki zo ki same ni. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin na magance miki ita. Don Allah Suhan, ki amshi zaɓin iyayenki wataƙila shi ne mafi alkhairi a gare ki. Ammi ta ce in ba ta ke a waya za ku yi magana. Ya faɗa yana mai zaro wayar shi ya shiga kiran layin Amma. Ni dai kawai zaune nake kamar mutum mutumi to kenan ba shi ne ya turo mini text ba jiya? Kenan wanda suka zaɓa mani ne? To ta yaya?
Ta ina ya samu layina? Can na tsinkayo muryar shi suna gaisawa da Ammi ɗin, sai kuma ya shiga cewa, "To Ammi, ga ta." A hankali na miƙa hannuna ina mai amsa, na kara a kunne, sai kuma na fashe da kuka. Shiru Ammi tai tana mai saurare na sai da na yi mai isata. Allah ya so ni ma an shiga lecture ɗin biyu. Ɗaliban 'yan tsirit ne suke wucewa suna ɗaga masa Salim ɗin hannu, wanda shi hankalin shi ma sam baya kaiwa kansu. Sai da na yi mai isata sannan na tsagaita, ban san ko kukan menene ba. Idanuna sun yi jawur haka fuskata. Kamar wanda aka faffallawa mari, abinka da farar fata. Ya isa haka nan, Suhana. Yi shiru, goge hawayen mu yi magana. Ammi ɗin wadda take zaune a tangamemen falon nata bisa wata sofa mai kyau ta faɗa. Share hawayen ne ina mai jan majina a hankali, sai kuma na ce, "Ammi, ina yini?" Cikin karyayyiyar muryarta da ta sha kuka. Sai da ta ɗan rintsa idanun nata, kukan nawa ya taɓa mata har cikin zuciya. Wannan ke tabbatar mata da cewa Salim ɗin ya faɗa min komai. Kuma hakan ya ƙara tabbatar mata da ni ma ina son yaron nata. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.